Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, wanga saƙo ne mai matuƙar mahimmanci ga dukkan matashin Niger wanda ya san abun da yake kuma wanda il est d'accord avec moi. Kun ga waɗannan motocin na sojawa waɗanda aka ƙirƙira a Niger, waɗanda ake yi aka kuma haɗa a Niger, kuma made in Niger a 100% da ake ƙirƙira. Muna tura saƙonmu da shugaban ƙasa, muna tura saƙonmu da ministan cikin gida, da ministocin harkar kasuwanci, da ministocin harkar ƙirƙire-ƙirƙirar sauransu. Mu matasan Niger, wato muna buƙatar a ba mu dama, ko ma ba a biya, mu saka mu ma mu ba da namu contribution akan waɗannan harkar ƙere-ƙeren. Ni wallahi na ɗauki alƙawari, in dai an bani dama, wallahi zan dawo Niger, billahi lazi la ilaha illa hu, in ba da nawa contribution wajen harkar waɗannan ƙere-ƙeren. Tun jiya bidiyon da ni yi, na ga mutane na ta cewa, "Habibu, ai mun sha faɗa maka ka dawo Niger, ka dawo Niger, ka shiga waɗannan ƙere-ƙeren da kake yi a Turai." To wallahi ni ina ba da goyon baya na wa 100%, kuma na tabbatar da duk matasan Niger kin da za su iya ba da nasu goyon baya akan waɗannan ƙere-ƙere ɗin. Waɗansu masu soudure ne, waɗansu électricien ne, waɗansu technicien ne, waɗansu montage ne suke yi, waɗansu fabrica, waɗansu duka dai abun da ya dace. Wallahi ni ina iya ba da lokaci na daga shekara 1, shekara 2 har shekara 3, mu ba da namu contribution wajen haɗa waɗannan haɗa-haɗan motocin da ƙere-ƙeren motocin. Ni dai gani candidat, na ba da tawa ƙuri'a, kuma in yau an ka kira ni, wallahi yau ina démissionner a inda nake, wallahi in zo Niger kuma in ba da nawa gudunmawa akan waɗannan ƙere-ƙeren. Kenan matasa, muna kira gare ku, wannan bidiyon namu ne, na wakilci dukkan matasan Niger. A biɗe su waɗanda suke ƙasashe daban-daban, waɗanda sun iya waɗannan ƙere-ƙeren, waɗansu dessin suka iya na ƙere-ƙeren motoci da motocin zamani da ƙyan adaidaita sahu ma, hatta an adaidaita sahun ga na banza, yau in aka ce za a yi shi made in Niger, maimakon a so shi da wata ƙasa, yana coûter kusan miliyon nawa, 1 million 500 ko 1 million 600 ne. Mu ma karan kanmu cikin gida muna iya ƙirƙira shi. In dai za a ƙirƙira waɗannan motocin na sojawa, mu ma muna iya ƙirƙira namu ƙyan adaidaita sahu. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan wallahi rayuwukan da muke, rayuwar da muke yi ƙasashen waje, ana samun kuɗi ya, amma menene za mu mu ma mu je mu ba da namu contribution game da ƙasanmu? Duk wanda yake d'accord, ku tura wannan bidiyo ɗin ya kai da dukkan kunnuwan manya. Na tabbatar da suna kallo na, suna saurare na. Duk wani shirmen da muke wannan mu aje shi gehe. Yanzu batun ƙasa ne ake, batun zancen ƙasa ne, batun mu zaka mu gina ƙasar mu da kanmu da kanmu ne. Zaman ƙasashen waɗansu ya ishe mu, in ma kuɗi na yake samu ko menene, a ho mu kai mu gina tamu ƙasar don saboda 'yan bayan mu su ji daɗin ta gobe. Barakallahu fikum.
Muna ganin ɗalibai 'yan makaranta na Niger sun fito sun yi kira ma gwamnati na cewa har yanzu ba a biya su ba kuɗaɗen da ake biya su na karatu. To a nan ni jan hankali da nake so in yi ma waɗannan ɗaliban da jan hankali da nake so in yi ma gwamnati kuma, na su ɗalibai sun kawo kukansu na a biya su kuɗaɗensu na karatu da suke yi a waje. Shi kuma gwamnati har yau bai biya su waɗannan kuɗaɗen ba. To a ina ne matsalar take? Matsala, magana ta gaskiya, fannin ɗalibanmu suna da matsala. Matsalar su shine yau ɗalibin da duka aka fidda a ƙasar Niger su je waje su nemo ilimi don su zo su ciyar da Niger gaba, ko sun nemo ilimin ko sun ƙare karatun, maimakon su kwashi kayan su koma Niger don su ciyar da Niger gaba kuma su yaɗa wannan ilimin da suka samo waje, ba su tahiya, ba su tahiya, ba su koma Niger. Yau ɗalibai da yawa ni sani a ƙasar Faransa sun ƙare karatu kuma Niger ta biya musu kuɗi na karatunsu tun farko har ƙarshe. Sun ƙare karatun amma ba su koma Niger ba. Haka America, haka Alman, haka Belgique, haka Turkey, haka su Maroc ga su Algeria, su Tunisie da sauransu, su Senegal da su Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe. Da yawa ɗaliban Niger in sun ƙare karatu ba su komawa. Kenan sai in gani aikin banza ne gwamnati ma in ya ci gaba da biya waɗannan ɗaliban kuɗin bursukin su wanda suke kuka, sai in ga aikin banza ne. Tunda me amfanin a ɗauki kuɗin ƙasa, kuɗin talakawa, wanda shine za a je a zuba muku ku yi karatu don saboda ku dawo ku ciyar da ƙasar gaba, ku yaɗa wannan ilimin a cikin ƙasar, amma in kun ƙare dan ƙeta dan baƙin ciki ba ku komawa cikin Nijar ku yaɗa wannan ilimin, alhali kuma kuɗin ƙasa ne aka biya ku.
Kuɗin talakawa ne aka biya ku don ku koma ku yaɗa wannan ilimin, amma in kun samu ilimin ba ku komawa, sai dai ku azurta kanku. Kenan ina ga wanga wuri gwamnati yana da gaskiya, in ma bai biya ku ba, in ma bai yi kaza ba, yana da gaskiya, saboda biyar ɗauka kuɗin talakawa ana zuba muku bai da amfani, tunda in kun ƙare karatu ba ku koma Nijar. Sannan magana ta bi fannin gwamnati. Gwamnati ya kamata ya sa doka, duk ɗalibin da aka fidda ƙasar Nijar, in dai gwamnati ne ɗauki nauyin shi ya kai shi waje ya yi karatu, da kuɗin ƙasa ne aka zuba kuma aka ɗauki nauyin wannan karatun, a sa dokar dole ne, kana so baka so, ka ƙare karatun nan dole ka koma Nijar, saboda kuɗin ƙasa ne aka ɗauka aka zuba maka kai karatu. Kuɗin talakawa ne wanda addade wannan kuɗin a yi ma talakawa ayyuka ba a yi ba, sai a ga yana da amfani ka je ka nemo ilimi dan ka zo ka ƙarar da talakawan nan gaba, gwamnati zai zuba maka kai karatu. To gwamnati ya kamata ya sa doka, duk ɗalibin da aka fidda waje ka je ka yi karatu da kuɗin ƙasa, aka zuwa maka kuɗin ƙasa, ka ƙare wannan karatun ba koma Nijar ba, to akwai dokar cewa ko shekara 1000 kai a duniya ka kuma Nijar ba a baka aiki. Bayan ba a baka aiki ba kuma doka za ka sa maka dole sai ka maido kuɗin nan na ƙasa. Duk inda za ka je ka samo waɗannan kuɗin da gwamnati ya zuwa mana ƙasa, sai ka maido su cikin asusun gwamnati. A samar da wannan dokar, saboda akwai ɗalibai da yawa waɗanda a waje 'yan Nijar waɗanda suna da ilimi, suna da ilimin da za su iya sarrafa Nijar, amma ko sun ƙare karatun ba su komawa. Kenan ban ga amfanin gwamnati yana ɗaukar kuɗin talakawa ba yana zuba ma waɗannan ɗaliban, alhali ba su komawa a mori wannan ilimin a cikin ƙasar Nijar. Wanda wannan abin irin shi ne Mao ya yi wannan lokaci, shugaban ƙasar China, lokacin da China tana da fama da rashin kamfanuka, ya ɗauki ɗalibai ya kai su America su koyo ilimi. Duk ɗalibin da yake komawa, Mao sa zai yi a ƙarƙashin ƙasa a kashe shi ko a kamo shi ƙarhe da ƙarhe a maido shi China. Ku je ku nemi wannan histoire kin, akwai ta. Ku je ku nemi wannan histoire kin, akwai ta. Ƴan uwayen Nijar. Magana ta biyu kuma zan yi magana bisa kai ga Sumaila Kawu, wanda ya yi wata magana a cikin gidan radiyo na Canal Plus ko Canal 3. Ya yi magana shekaran jiya na waɗanda suke so su aje takardu na a tsayar da justice a ƙasar Niger, duk wanda ya cuci ƴan ƙasar Niger a kamo shi a gurfanar da shi gaban kotu. Na ga ya fito ya caccaki wannan maganar, ya nuna cewa su wannan maganar kan batar muhimmanci ba ta daidai a yi ba. To abin da nake so ka sani Sumaila, matsalar Niger matsala ce ta justice. Muddin ba ƙara gyara matsalar justice ba, matasan da kake zancen cewa suna kwana ƙarƙashin gada ba za a iya kula da rayuwarsu ba, tunda ƙasa akwai injustice. An ban aiki, wannan kuɗin da daidai in yi waɗannan matasan aikin na handame ni kaɗai. Kenan koro lokaci za su samu matasa waɗanda ba su da aiki a ƙasar Nijar. Mun ji kana maganar cewa akwai jami'an tsaro wanda daidai a taimaka ma. Matsalar duk inda ce ƙasa tana da matsalar injustice, ba a ga an tsayar da justice ba, ba a ga an tsayar da shari'a ba, wanda ya yi laifi a hukunta shi, wanda adda gaskiya a bashi gaskiya, wanda ya yi muku handama da babakir ko kuma ta'addanci a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Muddin ƙasar ba tsayar da gaskiya ba, to wannan ƙasar ba za a iya gina ta ba. Wanga saƙo ne na musamman zuwa ga Sumaila, saboda mun ga ka fito kana ƙalubalanta mutanen suke so a tsayar da justice a cikin ƙasa. Ba ku buƙata a tsayar da justice a cikin ƙasa. Ƙasar Nijar kuma matsalar ƙasar Nijar gaba ɗai matsala ce ta justice, matsala ce ta shari'a. Mai ƙarhi ya danna mara ƙarhi. Duk ƙasar da ake yin haka ba tafiya ko ina. Mu waɗanda waɗannan ƙungiyoyin na farar fula suke so a ba su haɗin kai su ga an gurfanar da duk mai laifi a ƙasar Nijar, mun yadda da matakin su. Saboda ƙasar Nijar in ba tsaya aka sa ba sani ba sabu ba tsaya aka ɗauki mataki mai muhimmanci ba, ƙasar Nijar babu inda za ta tafiya. Kenan Sumaila, wanga raddi ne, ban taɓa maida maka raddi bisa maganganun da kai ba, amma a yau na maida maka raddi saboda baka goyon bayan justice, kuma justice ita ce ƙasa, shari'a ce ƙasa. Mu muna goyon bayan a gurfanar da duk mai laifi a ƙasar Nijar. Yau ko Tani aka samu da laifi, kaga dai shine shugaban ƙasar Nijar, muna goyon bayan a gurfanar da shi gaban kotu a yanke mai hukunci daidai da laifin da aikata. Ko Tumba ne, ko Salif Modi ne, ko waye shi a ƙasar Nijar aka samu ya taka doka, ya ci amanar ƙasa, a gurfanar da shi gaban kotu a yanke mai hukunci daidai da laifin da aikata. Mu ba mu goyon bayan son zuciya, ba mu goyon bayan cewa wane in yayi laifi a ƙyale shi, wane in yayi laifi a hukunta shi. A hukunta kowa ɗan Nijar ne, bai kowa ba, kowa ɗan Nijar ne. Kenan wanga magana ta ka Sumaila, ni ina bibiyar maganganukan da kake, amma wanga wuri ba mu tare da kai saboda magana ce kai ta son zuciyarka.
Magana ce kai son zuciyarka. Duk ƙasar da babu justice, wannan ƙasar babu wani aiki da za a iya yi yayi kyawu, babu shi. Aiki guda ba a iya yi yayi kyawu. Duk ƙasar da aka ce maka babu justice, babu shari'a, babu aikin da za a iya yi ƙasar nan a ci gaba yayi kyawu, babu shi. Kenan matsalar ƙasar Niger, duk matsalolin da kake ganin ka zano, matsala ce ta justice Sumaila, matsala ce ta shari'a, matsala ce ta rashin shari'a da babu a ƙasar Niger. Wannan duk matsalolin da ka zano matsala ta shari'a. Muddin kuma an goyi bayan cewa a tsayar da shari'a a Niger, zaka iske tahiyar CNSP ta yi kyawu. Zaka iske su da kansu ƴan CNSP sun samu kwanciyar hankali. Zaka iske su da kansu wani fargaba da suke ya kau. Saboda ƙasar Niger ƙasa ce wadda kowa ya sani, in kana da kuɗi ko in kana kai ɗan siyasa ne ko kana da mulki, kai abin da ka ga dama. Shi talaka bai da ta cewa. Kina wannan kuma ba ƙasa ce ba. Muna godiya, muna fatan wanga saƙon zai kai wajen Sumaila saboda ya gyara wanga wuri yayi kuskure. Muna godiya yan uwa.